Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ban Fi Ƙarfinta Ba, na marubuciya Amina Hassan, wacce aka fi sani da Ummu Didat, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Cikin kwana na biyun da ba su umarni sai ga su sun tarkato sun dawo, dukansu da tarin siyayya raga-raga. Tare suka taho da kayansu. Hayaniyar 'yan taronsu ne ya alamta mana da dawowar tasu. Ba zan ce ba mu ji daɗi ba, sai dai lallai gabanmu ya faɗi daga ni har ummantawa. Jiki ba ƙwari muka fito taron su mu ma gefe muka ja muka tsaya gami da gaishe su. Cikinsu ba wadda ta amsa mana, sai ma tsaki da Saudat ta yi shigewar ta cikin gida. Hajiya Laila ce, na ga tana mana wani irin kallo da na kasa gane ma'anar shi. Ita kuwa Hajiya Kuburan ko kallo ba mu ishe ta ba. Ita kuwa Hajiya Kuburan ko kallo ba mu ishe ta ba, Hafsat ce kawai ta matso inda muke tsaye. Cikin girmamawa ta gaida Umma ta. Cikin fara'a ta amsa tana mai tambayar ta mamanta, lafiyar su lau ta tabbatar mata. Sannan ta janyo hannuna da nake tsaye gefe guda cikin zolaya ta ce, ‘'yan mata ya ake ciki? Murmushi na ina jan hannunta zuwa gefe na shiga cewa ke Hafsat, za ki yi laifi fa ki bari za mu yi magana anjima. Da to ta bi ni tana mai matsawa gefe. Hakan ce ta sanya ta ƙara ba su haushi. Bata ko kula su ba ta shige cikin gidan. Ba mu bar wajen ba muna tsaye har sai da suka shige cikin gidan. Sauran ma'aikatan duk suka watse suka bar mu nan tsaye. Umma ta ce ta matso inda nake tsaye ta shiga kallona cikin gargaɗi. Ki kula Suhan, kar ki ja mana wani abu daban. Kin ga dai yadda suka dawo. Tun a nan ya alamta miki yadda abin yake. Ki kiyaye. Gyaɗa mata kai na shiga yi cikin gamsuwa da maganarta. Wucewa ta yi gaba ina bin ta luƙui-luƙui har zuwa sashin namu. Alamin da yake tsaye ta jikin windo ɗin shi yana kallon duk abubuwan da ke faruwa. Tun daga shigowar su gidan har watsewar su. Ya sauke ajiyar zuciya, lallai abin da yake gudun afkuwa shine yake faruwa. Tsanar mutane guda biyu ce yake hange cikin ƙwayar idanun mahaifiyar da ‘'yan uwan nashi. Tabbas ya san shi ne ya ja musu. Ba tare da saninsu ba, ta yaya zai biya warware wannan tsanar da suke fuskanta? Laifin shi ne, ina ma a ce da wata ya yi wannan trap ɗin ba Suhan ɗin ba. Ya sauke ajiyar zuciya cikin sanyin jiki ya ja ƙafafun shi da ƙyar ya isa ga bakin gadon ya zauna. Yana mai dafa kanshi cikin matsananciyar 'yar damuwa. Menene ya sanya yanzu yake yawan kula da al'amarin yarinyar ne? Menene ya sanya yanzu tunaninta baya fita a ran shi? Hannu ya sanya gami da jawo wata farar leda, fito abin da yake ciki ya shiga juyawa a hannun shi. Waya ce mai masifar kyau sabuwa dal a kwalinta ƙirar Samsung Galaxy. Tunani yake ta yadda wayar za ta isar mata ba tare da kowa ya fahimta ba yanzu. Tunda 'yan gidan sun dawo su kansu munafukai ne masu aiki. Yanzu za su dinga kai komo a cikin gidan. Wani tunani ne ya faɗo mashi a rai, mai da wayar ya cikin ledar ya miƙe gami da aza ta bisa miro ɗin da yake ɗakin ya fice domin zuwa yi ma mom ɗin tashi barka da zuwa. A babban falo dukansu ya tadda su sun baje gajiya. Ta yi musu ligib. Hajiya Kubura ce kawai ba ta wajen ita da aminan nata suna can suna ƙulle a sashin Najiya suna tattaunawa. Gaida shi suka shiga yi, ya amsa musu. Babu yabo babu fallasa, sannan ya maida hankalin shi akan Hafsat ɗin da take jingine da kujera saman kafet. Cikin ɗan sakin fuska ya ce, Hafsat ya gajiyar tafiya, fatan kun dawo lafiya. Ɗan murmushi ta yi tana mai cewa lafiya ƙalau yaya ya muka same ku. Lafiya lau, ya ba ta amsa yana mai nufar upstairs domin zuwa ga mom ɗin tashi. Ƙwanƙwasa ƙofar ya shiga yi, daga can ciki aka ba shi umarni ya shiga cikin takun shi na ingarman namiji. Ya taka ya shiga, bakin shi ɗauke da siririyar sallama. Da kallon ƙauna mahaifiyar tashi ta bi shi ɗan nesa da su ne ya samu kujera gami da zama. Ya shiga gaida tare da ƙawayen mahaifiyar tashi. Cikin fara'a suka gaida shi suna tambayar shi wajen aiki ya amsa musu da lafiya. Yana mai tambayar sa hanya. Duka lafiya suka shaida mashi, miƙewa ya gami da cewa mom zan ɗan fita kafin ki gama da su ina dawowa anjima. Bai jira cewar ta ba ya fice daga falon, can ƙasar ran shi haushi fal na abokan mahaifiyar tashi. Domin shi fa in ba zuga ta ba, domin su in ba zuga ta ba da ƙara kambama mata kai bai ga abin da suke yi ba.
Bai ga dalilin ta ba na kwasar su su wani tafi siyayyar aure ba. Abin da ko daga nan gida Najeriya za ka iya yin oda ɗin. Duk abin da kake so ya iso maka kuma har gida, salon ɓarnatar da kuɗi kawai da son neman suna. Da kallo suka bi shi dukansu har ya ida ficewa a falon, ajiyar zuciya suka shiga saukewa. Sa'ilin da Hajiya Sa'a ta kalli Hajiya Kubra, lallai Hajiya, Al'amin ne ya ƙara girma haka? Kina mai ɗa har yake neman jawo miki magana da raini? Ta hanyar auren waccan koɗaɗɗiyar? Ki yo iyayenki duk yanda za ki yi kiga kin daƙule wannan magana wallahi. Yaro mai jini a jika kamar wannan ga naira ga kyau ga gayu, tabɗi gaskiya kin yi sake. Ni ban ma ga amfanin zaman da suke yi a cikin gidan ba, har ma zai dinga iya ganin ta kullum. Ki yi amfani da damar ki tun kafin kina kallon ruwa kwaɗo ya zo ya miki ƙafa. Kina dai gani irin waɗannan yaran su ne yaran masu kuɗi da faɗa a ji a faɗin duniya suke so su samu. Ba ma Najeriya ba, yo wannan ko a Indiya ya ga wata ya ce yana so ai wallahi ba za ta yi mishi musu ba, balle waɗancan talakawan. Hajiya Kubra ce ta nisa gami da cewa bari dai Sa'a, wallahi kina ganin shi haka shegen taurin kai ne da shi kamar mahaifin shi. Ba yanda ban yi ba amma abin ya fi ƙarfina. Dama da dukiya nake taƙama to dukkansu daga shi har mahaifin nashi babu wanda bai fi ni ba a halin yanzu. Na yi ƙoƙarin nuna ƙarfin uwa a kan shi, Alhaji yana min barazana da aurena. Ni kuwa kin ga ba zan yi sake in rasa Alhaji ba. Samun kamar Alhaji a yanzu zai yi mini wahala. Hajiya Laila ce ta kasa da cewa ki bar mana komai a hannunmu Kubra, ba zai gagara ba. Me aka yi aka yi Maryama balle wata ɗiyar ta can. Bari a gama hidimar nan za mu san abin yi. In an ce ya ƙara kallon sa ma ba zai kalla ba ko da kuɗi. Kuma beside ma ni ba na tunanin son ta yake yi, kin san fa waɗannan muskilan yanda suke. Na fi tunanin dai yana so ya ƙulle maki baki ne akan zancen aure da kika mashi. Dukkansu sun gamsu da hakan sun kuma sha alwashin ɗaukar mataki. Bayan kammala bikin Saudat da Nihal ɗin da yake saura sati 2 a yi. Kai tsaye sashin shi ya koma, baya jin ma mararin fitar idan ma ya fita ba inda za shi. Shi ba mutum ba ne mai yawo, shi yasa ma ko abokan kirki baya da su. Sau tari ya fi buƙatar ya zauna a gida yana aiwatar da dukkan muhimman abubuwa a kwamfuta ɗin shi, akan ya fita ya ɓata lokacin shi ga banza wajen abokai. Duk kuwa da yanda samari da dama ke fatan a ce shi ɗin abokinsu ne, ko da kuwa na wucin gadi ne. Bilal ya kira suka sha firarsu, yake sanar da shi shigowar shi satin sama domin su fara tsara yadda tashi hidimar za ta kasance. Abokina, ka yi ƙoƙari kai ma ka fidda matar aure. Duk da na san kai mata ba sa a gabanka amma ai ba za ka ci gaba da zama haka ba. Ko so kake yi ne sai mun haɗa ka da Abi ne sannan za ka yi auren. Ka kuwa san lokacin ka tsufa babu wanda za ta gani ta ƙyasa. Murmushi ya yi irin wanda ke ƙara ƙawata mishi kyakkyawar fuskar shi sannan ya shiga maida mishi da amsa. Ai sai ka zo ka yi mana malam, na lura kai ma tim ɗin mom kake. Ka ga mu bar maganan nan sai ka zo za mu tattauna, bari in tashi in fita wajen mata. Bari in tashi in fita wajen. Bari in tashi in fita wajen matasan can don na sanya a tattara mini za mu yi mitin da su da ƙarfe 5 na yammaci. Ka san yadda abubuwan suke yanzu wallahi ina tunanin zan ba su hutu ne har a gama hidimar nan ta bikin yaran nan. Kada ƙwaƙwalwata ta buga haka nan. It's okay friend, sai kun yi magana. Bilal ɗin ya amsa mashi ta ɗaya ɓangaren. Salama suka yi yayin da ya tashi ya fice hannun shi ɗauke da ledar wayar nan. Mudi direba ya ba ya umarce shi da ya kawo mini shi zai fita ne sai ya dawo. Sannan ka kula, cikin hanzari kuwa ya rusuna ya amsa yana mai cewa to yallaɓai, kai tsaye motar shi ya nufa. Yayin da Mudi ya nufi sashin namu ba tare da ya damu da 'yan san menene a cikin ledar ba. Salamar Mudin ce ta katse ni daga shirya mana kaya da nake ta faman yi a wardrobe. Amsawa na yi gami da zura hijabi na na leƙa ina mai gaida shi. Amsawa yana mai miƙo min ledar da ke hannun shi ga shi in ji Alhaji Ƙarami ya ce in kawo miki. Amsa na ina mai cewa to Mudi an gode, juyawa ya bar wajen. Tun kafin wani ya gan shi, yayin da na koma cikin ɗakin ina mai nuna ma Umma ta da ke zaune bisa darduma tana karatu.
Wai ya Amin ne ya ce a kawo mani. Na faɗa ina jira ledar gabanta. Ba tare da na damu da sanin menene a ciki ba, duk a zatona abin da ya danganci karatuna ne. Ki buɗe mana, ki ga menene a ciki, cewar umman tawa. Tana mai ɗan ɗaure fuska haka kaɗan, ban san menene dalili ba. Kwalin da ke cikin ledar na fito, gabana ne ya faɗi, na ɗan ɗago na saci kallon ummata da ta tura mini idanu. Ta ga yadda zan yi. Hannu na kuma sanyawa na zaro 'yar mitsitsiyar wayata da na ji tana vibrating a cikin ledar. Saƙo ne ya shigo, namba ce ban damu da in buɗe ba balle in ga abin da aka rubuta. Durƙushe nake gaban umman tawa kawai ina son in ji hukuncin da za ta yanke a kaina game da amsar kyautar waya daga hannun yaya Al'amin ɗin. Sai faman zare idanu nake yi kamar wanda ta yi ma sarki ƙarya. Hukuncin umman tawa kawai nake in ji me za ta yanke a kai. Shiru ta yi na tsawon minti 5, nazarin ɗiyar ta take yi. Fata take a ce ba ita ce ta roƙe shi ba. Nisawa ta yi kaɗan a hankali ta muskuta tana mai ajiye littafin da ke hannunta. Har yanzu ba ta ɗauke idanunta a kaina ba. Suhan, ina fatan dai a ce ba ke ce kika roƙe shi waya ba. Ba za ki iya haƙuri da wadda Allah ya baki ba? Na tsinkayo muryar ta kwatsam cikin kunnena. Girgiza mata kai na ci gaba da yi ina cewa a'a Umma, wallahi ban roƙe shi ba. Kwashe yadda muka yi da yaran nan ne a makaranta kwana 2 da suka wuce har zuwa kan inda ya ɗauki wayar bai bani ba. Amma ban gaya mata ya goge min ƙwalla ba balle in ce ya kama min hannu. Dan na san tashin hankalin da zan fuskanta. Shiru ta sake yi sannan ta ce Allah shi kyauta, an gode. Amma ina so ki riƙe talaucin ki, ki dinga juya ma abin duniya baya. Wannan 'yar ƙaramar ta ishe ki, sai dai ba zan hana ki amfani da wannan ba, saboda zamani ne ya zo da ita. Cikin ɗan murmushi na ce to Umma na gode. Sake kallo na ta da wani irin yanayi sannan ta shiga cewa sai ki kira shi ki mashi godiya ko? Sannan ki kula, ba zan gaji da cewa ki kula ba. Kin dai san zaman da muke yi a gidan nan. I Umma haka ne, to zan yi mashi godiya insha Allahu. Na faɗa muryata fal farin ciki, sai dai can ƙasan zuciyata wani irin tsoro ne da fargaba. Me zai faru idan aka ce maganar Afnan ce ta fara tabbata? Mene ya sanya shi share min hawaye wancan lokacin? Me hakan ke nufi? Jikina ne ya yi sanyi ƙalau, komawa ne na zauna ina mai zaro wayar daga cikin kwalinta. Waya ce mai matuƙar kyau da tsada ko a cikin 'ya'yan masu da shi ɗin ba kowa ne ke riƙe irin ta ba. Gashi tana da girma har ina jin ta yi ma hannuna mugun girma a wajen riƙewa. Sai dai ko babu komai na yi farin ciki ɗan chatting ɗin nan da kowa ke yi ni ma zan fara. Zan ga me duniya ke ciki. Lokacin ne ni ma da zan fita daga cikin wannan duhun kan zaman waje ɗayan. Ba na mantawa lokacin da nake secondary school, duka kusan 'yan ajinmu na da waya kasancewarta makarantar ta 'ya'yan manya ce, wasu ma biyu ne suke da ita. Ɗan murmusawa na yi tunowa da na yi yanzu fa har Afnan za mu dinga magana da ita kullum. Ga wata ƙawata tun ta makaranta mai suna Kairat ta so ni sosai tana tausaya mini. Ita gidansu masu hali ne har wayar ta so bani. Ni ce dai na ƙi don na san halin ummata. Yanzu ga shi da na yi haƙuri na samu irin wadda ban zata ba, ban kuma yi tsammani ba. Kunna ta nai, aiko ta ɗauka kamar jira take yi, na yi mamakin da layi a ciki guda ɗaya. Sai dai babu komai a kanta sai numbers guda biyu. An masu saving da AMD, ban san me hakan ke nufi ba. Niyyar goge su ne sai kuma wani tunani ya ɗarsu a zuciyata. In shi ya ajiye su fa, in suna da muhimmanci fa, sharewa na yi ban ko taɓa mashi abin shi ba. Na jawo wayata ina mai da lambobi na ciki har da ta Kairat ƙawata da na janye mawa kusan shekara nawa. Ita ma ganin hakan sai ta haƙura ta ƙyale ni kada ta jaza min matsala. Fahimta da ta yi umman tawa ba ta son tarayya ta da ita, ko tana ina ma yanzu haka? Dukkan motsi na Umma tana kula da shi, tausayina ne fal a cikin ranta. Tana addu'a Allah ya kawo lokacin da ni ma zan zama wata abu. Lokacin da za mu fita a halin ƙuncin da muke ciki, lokacin da mu ma za mu zama mutane masu cikakken ‘yanci kamar kowa. Sallamar Hafsat ɗin ce ta katse mana zaman shirin da muke, ni ko ina ta faman jujjuya waya a hannu. Mamaki ya cika ni ta yadda na ga kuɗi tsababa cikin wayar. Yanzu ko na tabbata wayar tashi ce, ƙila siyan ta yana amfani da ita ya bani. Bata san shi ne ya siya domin ita ba. Ya zuba kuɗi domin ita, saboda har ga Allah cin mutuncin da aka yi mata ya yi mashi ciwo. A ce kamar wanda yake gidansa a ce ana ci mashi mutunci.
Saboda wani abu wai waya? Menene amfanin arzikin nasu in har ba zai kare mutuncin mutanen da ke rayuwa a cikin shi ba? Da murmushi na bi ta ina mai cewa a'a Hafsi ce, shigo mana, na faɗa ina nuna mata gefen katifa inda nake zaune, alamar ta zauna. Murmushi ta yi ta ƙaraso ta zauna tana gaida umman tawa ita ma cikin ɗakin. Fuska ta amsa ciki ita ma cikin sakin fuska ta amsa tana mai sake tambayar ta mamansu. Duk suna lafiya ta ce. A hankali suka shiga fira da umman tawa yayin da ni kuma hankalina na kan waya. Har umman tawa ta miƙe ta shiga banɗaki. Sai a sannan ne ta maido hankalinta kaina. Hannu ta sanya ta amshi wayar tana murmushi take faɗin. Ya Suhan, wannan mai zafin fa yaushe kika shiga? Yaushe kika shiga? Yayi ban sani ba. Domin dai ina da namba ɗinki amma na ga ko WhatsApp ba kya yi kuma kina da irin wannan babbar waya haka. Ko ni fa ba na iya riƙe irinta. Ta faɗa fuska cike da murmushi. Ta ƙara da zaulaya. Hafsat ɗin dai kamar yadda kuka sani ɗiya ce ta yayan Alhaji Mustapha Ɗanbala. Wato Alhaji Auwalu da yake zaune can Katsina. Tana zuwa gidan akai-akai in suna ƙasa saboda iyayensu masu zumunci ne akai-akai. Suna yawan tura 'ya'yansu gidajen nasu. Hatta su Saudat ɗin ana tura su Katsina duk da dai ba sa so. Suna cewa takura suke yi wai ba sa walawa a gidan ya yi musu ƙarami. Duk da kuwa irin girman gidan nan da kayan more rayuwa da ke cikin shi shi ma. Domin yanzu Alhaji Auwalun ya kai matsayin darakta a ma'aikatar tasu. Ya samu rufin asiri daidai gwargwado duk da kuwa bai ko kama ƙafar Alhaji Mustapha ba. Ba ma Hafsat kaɗai ba, dukkan 'ya'yan Alhaji Auwalun da Hajiya Zainab yara ne masu sanyin hali, girmama na gaba da su da kuma kawaici, ba su da girman kai sam. Wannan ce ta sanya tamu ta zo ɗaya da Hafsat ɗin da ko za ta girme mani to fa da kaɗan ne. Ita dai ba a isa a hana ta zuwa sashin namu ba, hasali ma in ta zo ba wani damuwa da al'amarinta suke ba. Ba ta ita suke yi ba, lokuta da dama ma haushinta suke ji, suna cewa duhun kai ya yi mata yawa. Ita ma ta gama karatunta tsaf a makarantar Umaru Musa 'Yar'aduwa da ke jihar Katsinan Dabo. Sai gashi kuma Allah ya ba ta miji na gari na nuna masa a hasali ma dukkan mazajen daga na Saudat har Nihal ɗin babu abin da za su nuna ma nata. Sai ma shi ya nuna musu tarbiyya da kuma dattako. Murmushi na ɗanyi ina cewa Hafsi kenan. Ni ma yanzu wayar ta iso mini wallahi. Kasancewar ta mutumin da ta san halin da muke ciki da irin zaman da muke yi, ya sanya na kwashe labarin yadda aka yi na samu wayar na faɗa mata. Ai kuwa murna ta fara yi tana cewa ai kin ga kada ki damu, rabonki ne ya rantse. Ai ya Amin mutumin kirki ne sam shi ba halin su ɗaya da shi ba. Yana taimakon na ƙasa da shi ko bayan dawowar mu Naija ana cewa ya raba ma dukkan ma'aikatan kamfanonin shi kayan abinci da tufafi masu kyau da tsada. A bakin Hajiya na ji da tana waya da wasu ɗazu. Amsar wayar ta ta shiga buɗe min abubuwa irin su WhatsApp, Facebook da wani chat wai shi do. Ni ce na ce ta bar shi haka nan har sai na iya waɗannan tukunna. Fira muka shiga yi sosai har take cewa za ta dawo ɗakinmu da zama kafin lokacin tafiyar ta ta yi. Nake ce mata ta yi haƙuri ta rufa mana asiri. Kwanciyar da ta yi tana cewa kanki kuma ake ji Suhan. Ke dai Allah ya yi maki tsoro kamar farar kura. Kada ta sanar da umman tawa da ta fito daga banɗaki murmushi kawai ta yi. Ai ka so mai son ka, ka kuma girmama duk wanda ya ce yana son ka. Umma, wata alfarma nake so in roƙe ki. Dan Allah ki ara mini Suhana ta taya ni zuwa wajen gyaran jiki. Da ƙarashe siyayya har zuwa lokacin da zan koma gida. Kin ga dai su Saudat ware ni suke yi, ba ni da aboki ko ɗan uwan da zan tunkara. Suhan ɗin dai ita ce. Hafsat ɗin ta faɗa tana maraicewa kamar wadda za ta yi kuka lokaci guda tana kallon umman tawa. Ba matsala, Umma ta tabbatar mata. Sai dai ta ja hankalinmu a kan mu kula da me muke yi idan mun fita. Mu san ina za mu kuma kada mu sake mu kai magariba a waje. Waɗannan su ne sharuɗɗanta. Da to muka bi ta Hafsat ɗin kuwa ta ji daɗi dama ko ba komai bata kawo maranta umman tawa za ta hana ba. Sai dai ta san halin umman tawa wani lokacin kamar mai aljanu take. Za ta iya hanawa a lokacin da ba a tsammata ba. Faɗa mata na ina son in kira yayan in mashi godiya amma ina jin kunya. Hararata ta yi cikin wasa tana cewa menene na kunya Suhan? Ai yayanki ne yanzu an riga an zama ɗaya. Ki kira shi kawai wallahi ko kuma ki tura mashi text ai zai gani. Godiya ai ita daɗi gare ta, balle yayin namu da yake muskili yana iya Da kin fara godiyar ya katse wayar. Amincewa ne da gara in mishi text. In mun haɗu a zahiri na ƙara gode mishi, sai dai fa inda gizo ke saƙar ban san me zan rubuta ba. Sai jujjuya wayar nake a hannu. Hakan da ta fahimta ne ta fizge wayar a hannuna tana cewa dalla kawo nan. Kai a tukunya, ai gara ma ki zo ki je makarantar ko kin ƙara wayewa. Godiya ma kin gagara yadda za ki yi ta wannan, duk lokacin da kika yi saurayi na ga yadda za ki yi da shi. Ta faɗa cikin zolaya da dariya, ni dai ban ce mata komai ba. Sai ma kishingiɗa da na yi ina mai ɗan murmusawa a hankali. Ban san me ta rubuta ba, na dai ga kawai ta jawo wayarta ta ɗauki namba ɗin shi ta tura. Sannan ta miƙa min wayar tana faɗin don saƙo ya isa. Hirar mu muka ci gaba da yi tana faɗa min yadda tsare-tsaren bikin nata zai gudana, duk da ba wani fati za ta yi ba. Illa iyaka traditional day da za a gudanar a lambun gidan. Wanda su ko su Saudat sun haɗa fati ya kai kala 5. Wata rana ma sau biyu za a yi. Ita dai ta ce ba za ta shiga ba cikin hidimarsu ba, ba ta da ra'ayi. Duk da mijin nata ya so a yi ko kala biyu ne saboda abokan shi, amma ta kafe. Kawai ta ce kowa ya sanyo kayan gargajiya ya zo ya ci goruba ya sha rake. Nan ne na ƙara fahimtar sauƙin hali irin na Hafsat ɗin, lallai duniya da abin da ke cikinta ba sa gabanta. Tana tausaya ma mijin nata, ta ce wannan kuɗin da zai kashe sun isa ya yi hidima da baƙin shi har su tafi. Ta masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.